Amma takardar wajen feji 4 ya rubuto.
Wai wai wai.
Amma dai magana shi a takaicen takaita, na farko ya ce yana malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara malam albarka, ya kiyaye rayuwar shi gaba ɗaya.
Amin.
Ya ce akramakallahu, ni ɗalibin ilimi ne wanda yake na yi karatun boko har sai da na kai university. Ya ce yanzu ina da shekara 25. Ya ce akramakallahu, Allah ya tsare ni a wannan lokacin da ne wannan karatun, Allah bai taɓa sanya ni na yi zina ba.
Alhamdulillah.
Ya ce akramakallahu, ka san yadda karatun university yake, ba sai an baka labari ba. Ya ce akramakallahu, wallahi ina da tsananin sha'awa na buƙata na mace. Ya ce sannan na waye gari malam na kai ina yin azumi, duk da azumin da nake yi wallahi malam wannan sha'awar ba ta fita ba. Ya ce daga ƙarshe na kai fagen koda muryar mace na ji, ya ce wallahi hankali na malam sai ya tashi. Ya ce mahaifinmu ya samu ɓangaren boko ne har muka yi wannan university. Ya ce ra'ayina ina da buƙatar na kasance malamin addini. Ya ce a halin yanzu har na kai na yi hadda alƙur'ani.
Alhamdulillah.
Ya ce akramakallah, har yanzu ina jin tsoro in fada daga ɓangare na zina. Ya ce iyayenmu da suka samu makaranta malam ba su koya mana sana'ar komai ba. Ya ce ina kira ga malam don Allah malam ya janyo hankalin iyayenmu, idan irin hakan ya faru sun sa 'ya'yansu boko to su yi ƙoƙari su kai su wajen koyon sana'a. Ya ce akarmakallahu, wane irin shawara ce za ka bani saboda halin da nake ciki wanda yake ko da azumi na yi wallahi malam wannan abun baya karya. Ya ce shekara ta 25, ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi, wassalamu alaikum. To amma dai abin da rage wannan labarin ya yawa.
To, Wannan bawan Allah wato guri ne Allah ke sa ma yara da uwaye game da aure. In ba haka ba, yanzu da muke magana sadaqil mithil. An ce sadaƙin mace ya danganta addininta, dukiyarta, hasabinta, asalinta da kuma abubuwa da yawa ko? Saboda ka sadakin mata ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Ni abin da nake ba shi shawara, ya je ya yi aure, ya tsare kanshi ko da bazawara ce ba budurwa ba.
Baya da sana'a. Ba karatu. Bai da sana'a. Babu sana'a.
Ya je ya dako, ko ba zai dako ba?
Zai iya. Ɗan university.
Ka yi dako ka samu halalinka, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka. Balle kuma abin da na sace ko da bazawara, akwai wasu zawarawan, akwai wasu suna da komai, abin da su kuma suka rasa miji, sai ka je ka zama mijin hajiya.
Ƙwarai.
Saboda haka gara ka zama mijin hajiya da ka fada cikin zina.
Sai janyo hankalin iyaye.
Sannan kuma arziki na hannun Allah, baka sani ba in ka yi shi da niyan tsare kanka, wallahi sai kaga Allah ya azurta ka.
Sai janyo hankalin iyaye.
Karamakallahu.
Saboda haka ga iyaye su kuma don Allah su ba sa guri da yawa cikin magana auren nan, abu ne mai sauƙi.
Malam Iyaye su koya ma 'ya'yansu sana'a ba su ci gaba da boko kawai.
Eh to wanda ya riga ya yi boko, ai wanda ya riga ya boko, ai sai yana jira uwaye su gaya mishi ya sana'a. Ya kamata mutane su san cewa kullum ka samu sana'a hannu wadda za ka iya yi. Balle yanzu wannan zamanin kwamfuta, in ka iya kwamfuta ga abubuwa nan da yawa birjik da za ka iya yi da kwamfuta, mutane na arziki da ita. Sannan ga noma, ga fatauci. Sannan fatauci ba wai lalle sai kana wani in ka ce ai fatauci zai ce a ban da kuɗi, ba ku san wani abu ba. Matashi saurayi bai da jari kamar amana.
Bai da jari kamar me?
Amana.
Amana ce. In ka riƙe amana, za ka ji yadda ake neman ka, ana ƙoƙarin janka. Domin manya-manyan masu kuɗi, duk wani da ka gan shi mai kuɗi yana buƙatar mutane. Duk wani mai kuɗi yana buƙatar mutane. Komai kuɗin mutum, in dai kana da amana, ka je malam wane, ko ma aka baka aiki, ko da ka ga akwai wulaƙanci a aikin, ka tsaya ka riƙe amana, za ka ga yanzu nan ana baka promotion, ana ɗauko ka, ana kai ka haka za. Wani bawan Allah ya ce ya tsaya da wani bawan Allah, wani yaro ya zo mai matashi, ya riƙe shi shekara 10, har kuɗi yake ba shi, yana mai abubuwa, yana mai abubuwa. Sai daga baya, daga ƙarshe kuma sai ya gane yaron da ya yaudare shi, ya zalunce shi kuɗi. To wannan ƙissan haka take dukkan wurin masu kuɗi. Kaga yaron nan da ya riƙe amana, da Allah kaɗai ya san iyaka inda zai kai.
Tabbas.
Saboda haka kuma yaran ku riƙe amana. Ba lalle sai kana da kuɗi ba, amana ka ta zama ita ce jarinka. Sannan kuma ku riƙa samun manya masu kamfani, ku riƙe amana, ku nuna musu cewa da gaske kuke yi, kuma suna jaraba ku. Shi kenan za ka samu aiki. Ban ga yadda za a ce mutum ya rasa aikin da zai yi ba. Ko da dako za ka yi, ka yi.
Ko matan ba sa son ɗan dako ma.
A'a, akwai, ban kai ma ƙarshe ba, akwai macen ma da za ta iya cewa ka zo na ɗauke maka ma, na ɗauke maka cefane. Akwai macen da za ta yi cewa na ɗauke maka ma cefane, amma ka tsaya ku yi zama zama, abun nan, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Akwai mata iri-iri, kala-kala. Ba yadda za a yi wani mutum ya ce ya rasa mace, babu shi, sai dai yana da guri. Misali gidansu 'yan kyalli-kyallin nan ne ake aure, shi ma bai so ya zo da wata mace a dinga rena shi. Ina ruwan ka rena ka, kai dai Allah ya baka kwanciyar hankali. Eh? Su kuma wancan da kake ganin suna da abun nan, ka san yadda suke. Shi yasa aka ce a'zaman nisa barakata aisaruhunna ma'una. Macen da tafi albarka a aure su ne wanda suka fi sauƙin al'amarin aurensu. Matan da ake aure da sauƙi sai kaga albarka cikin gidansu. Matan da ake kashe kuɗi mai yawa a yi buki, yawanci in ka je gidan zaka ga kuma ba su zaune mai, ba su zaune lafiya. Wannan abu ne mujarrab, an gan shi. Saboda haka ba dalilin da wani zai ce wai dan ko ban da aiki ko dan kaza bai, a'a, wace irin mata, ko wace irin mata zaka iya samu. Mafi karanci ma ka je ka samu bazawara ya fi da ka faɗa cikin zina. Allah ya tsare mu da ku gaba ɗaya.